Amma kuskure ne mu wulakantar da makarantunmu na addini, mu fifita na boko a kansu. Idan ka ji inda ake biyan naira 100,000 kaza a tam ɗaya, wallahi makarantun boko ne. Akwai makarantun islamiyu a ƙasan nan, na rantse da Allah, aji ɗaya ba su da shi a gine, kuma makarantar ta fi shekara 30 ana haddatar da yara Alƙur'ani. Gwanda waɗannan ma da ɗan dama-dama, akwai wanda ba su da wannan. Muna da labarin masu kuɗinmu yadda suke zuwa suna kai donation na miliyoyin kuɗi, suna gina wasu makarantu wadda ba na Alƙur'ani ba, amma an bar makarantun Alƙur'ani da wayyo Allah ni yasu. A lesson kawai, Alhaji, da kake biya wa 'ya'yanka, kuɗin lesson da kake biya wa 'ya'yanka a wata, kana biyan malami ɗaya da yake koya wa ɗanka physics, chemistry, mathematics, biology, kana biyan sa wajen naira 30,000, 40,000, 50,000. A birane akwai masu 100,000 da kaza ma. Wannan lesson teacher ne kawai. Amma ba ka iya biyan naira 1,000 ta islamiyyar unguwarku, ba ka iya biyan naira 20,000 ta makarantar ɗanka da yake karatun Ƙur'ani, ba ka iya yi. Bahaushe abin da ya ɗauka, karatun Alƙur'ani kyauta ake yi. Wani ɗansa ya je ya ce, "Baba, an ce a bada kuɗin makaranta." Sai ce, "Lalle malaman nan sun lalace. Yanzu makarantar Ƙur'ani mutum ya zo yana cewa a bada kuɗi? Ƙur'ani ka ai kyauta ake yi." Malamin Ƙur'anin nan fa da yake karantar da mutane yana saka riga, yana da iyali, yana da gida, yana so shi ma ya karya ƙashin kaza, yana so ya sha sanyi, yana so ya samu abin hawa mai kyau, yana so shi ma ya ji cewa shi ɗan adam ne, yadda ɗan adam yake rayuwa ya rayu. Don me za mu gadan masa da ƙasƙanci kawai don yana karantar da Alƙur'ani? Ya ƙare lokacinsa yana karantar da Alƙur'ani, alhali kuma ba a sa masa albashin da zai biya mai bukatunsa ba. Waye ya ce maka ba a biya a karantar da Alƙur'ani? Waye ya ce maka makarantun Ƙur'ani sai dai a basu su ƙare a wulakance, ba a biyan malamai? Waye gaya maka? Wannan ci baya ne, wannan gadarwa kai ƙasƙanci ne da wulakanci. Kuma idan ba mu gyare ba kuma ba mu gyara ba, to mun cuci 'ya'yanmu, mun cuci jikokinmu, mun cuci tattaɓa kunnenmu. Haka yaranmu za su tashi a ƙasƙance, suna yawon almajiranci, suna yawo a titi, ba su da ilimi, ba su da karatu, saboda mun nuna ilimin addini, karatun Alƙur'ani, karatu ne wanda yake ba shi da daraja, ba shi da kima.